Abu na biyu a abin da ya shafi hukuncin nan, in lam yajhad al-hakim, idan bai jayayya ba, ya ce shi ya yadda ba gairi ma anzalallah anna hukumullah wa rasuluhu haqqun, ya ce abin da Allah ya saukar gaskiya ne, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saukar gaskiya ne, walakinahu itaka da anna hukmu ghairi rasul sallallahu alaihi wasallam ahsana min hukmi. Amma kuma sai aka yi rashin sa'a, sai ce amma wadda ake yi a yanzu a zamanance ai yafi na Allah, yafi na manzon Allah. Ya yadda da wancan. Ka san mutumin farko shi bai ma yadda ba, wannan ya fita. Shi wannan ya yadda, amma yana ganin ai na zamani ai yafi wayewa. Mutum ya je dan shagiyarsa ai ba komai, ya je dan zinansa ai wayewa ne, saboda haka babu komai. Shi ya ga wancan yana da kyau, wannan kuma ya fi kyau. Wa atammu wa ashmal lima yahtajuhu annas, ya ce saboda yanzu akwai buƙata, abin da mutane suke samu a wannan ba a samu a wancan. Wa mastajadda lahum min hawadith wa nasha'at an tur zaman. Sa'annan ya ce ai tatawir zaman, ai abin da ake samu yanzu akwai akwai wayewa, akwai kaza kaza, akwai kaza kaza, saboda haka wannan yafi. Ai da ba kwamfuta, da ba kaza kaza, saboda haka yanzu da age ne na computer and sciences kaza kaza, yana da turanci, wannan yafi wancan. To shi ma a yi mashi albishir, shi ma ya fita daga addinin musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Mutum na uku, Allah ya take da kaunihi asan min hukumillah wa rasuli. Shi bai yadda wannan yafi na musulunci ba, lakin itaka da annahu mithluhu, ya ce amma daidai suke, da wannan da wancan daidai ne, ba komai, wanda ya ga dama bi wancan, wanda ya ga dama bi wannan, ba bambanci. Fa hadha kan nau'aini sabiqaini kafirun kufran yanqul an milla lima fi dhalika min taswiyati al-makhluq bil khaliq. Shi ma wanda ya ce daidai ne, iri ɗaya ne, ba bambanci, yana daidai da wa'ancan wanda suka gabata, saboda mai ya daidaita mahalicci da wa'anda aka halitta, saboda dokokin Allah, Allah ya halitta ya kirkiro su, dokokin ɗan adam, ɗan adam halicci, so yana neman ya daidaita, shi ma ya shiga wancan. Idan an fahimce mu da kyau, wadda ya ce bai ma yadda ba, da wadda ya ce a'a shi ya yadda amma na zamani ya fi, da wadda kuma ya ce a'a da wancan da wannan daidai, to dukansu gaskiya sun riga sun barar da musuluncin su. Allah ta'ala ya tsare mana imani. Na huɗu, man itaka da jawazil hukumi bima yukhalifu hukumullahi wa rasulihi fa huwa kallazi qablahu. Wadda kuma ya ce a'a ai ba komai, ai dan ka ɗauko ka haɗa ai babu wani abu saboda zamani, to shi ma yana tare da wa'ancan. Na biyar, min a'zamu zalika wa azharuha mu'anida lishar wa mukabira li ahkamihi. Wadda yake da girman kai, wadda yake da ja, wadda yake jayayya, wadda yake shi bai taba ma yadda cewa akwai wani hukunci ba, ya fi son qawanil wada'iyya allati muraji'aha alqanun alwada'i, wadda dan adam ya zauna ya kera ya tsara, kalqanun faransi au ameriki au biritani au gairiha min mazahibul kuffar. To duk wanda ya ɗauko tsari wadda ke ba namu ba, tsari na wa'ancan mutane ba namu ba, to shi ma har yanzu yana cikin wa'ancan. To ga bayani na shida wadda shine adalci. Abinda mutane suke a ciki a yau a ƙasashe da yawa shine sun zo sun riske wannan dokokin suna nan, su ko musulmai ne, ko ba za su ƙaura ba su bar ƙasan, ina ma za su je? To wa'annan abinda ake so su shiga ko ina cikin wannan hukuma, ko ina inda ba haramun ba ne kai tsaye, ba gidan giya ba, ba gidan zina ba, ba gidan fashi ba, ka su shiga nan. Duk inda ake shiga a rage barna a yi gyara, to su shiga. Abinda suka iya gyarawa sun gyara, abinda ba za su iya ba su bari. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kuma innamal a'malu binniyati, sun yarda da hukuncin Allah, Sun yarda da Alƙur'ani, sun san shi ya fi, sun san Allah Ta'ala shi ya saukar, ba za a haɗa dokansa na ɗan adam ba, amma baya da za a yi. Saboda haka a shiga a taimaka ma jama'a a rage abin da ake cikin sharri. Waɗannan musulmai ne masu jihadi. Ka fahimci wannan da kyau. Wannan yana cikin babin rage sharrin masu sharri. Aƙidanka na zuciyanka, ba wanda zai iya fitarwa da shi, ba da zai bayar ƙirjinka ya ce kai sai ka so dokokin ɗan adam fiye da Alƙur'ani, ba wanda zai maka haka. Allah kuma yana ganin zuciyanka ai. Allah yana ganin zuciyanka. Annabi sallallahu alaihi ya zauna a Makka shekara 13 yana da'awa. Ai ba shi ba ne shugaban Makka a lokacin, kuma ba shari'ar musulunci ake ba a Makka lokacin. To ka ce mashi me? Kai mai shishigi da wuce iyaka, me za ka ce mashi? Ka yadda baka da ja, ba shi ba ne shugaban Makka a lokacin. Da shi ne shugaban Makka a hana sallah, sa dinga sallah a Baitul Arqam a ɓoye, ya zo ya ɗora goshinsa a ƙasa, wani ya zo ya ɗora mashi ƙazantan cikin dabba ya ɗora mai aka, sai yasa Fatima radiyallahu anha ta tana kuka ta ɗauke. To kai a garinku ana wa shugaban ƙasa haka? Ana wa gwamna haka? Ashe mulki yana hannun waɗanda ba musulmai ba, kuma su ne Allah Ta'ala ya zaɓa su karantar da mu addinin nan. Amma yau ka tashi kai tsaye ka ce kowa kafiri ne, ka yi adalci? Ka yi adalci? Ka fahimci addini? Ka koma tarihi? To shi sa mutane su dinga hattara. Yan uwanmu musulmai wanda suke cikin hukumomi, muna masu addu'a na alkhairi, muna tuna masa Allah, muna tuna masa kasu zalunci kowa. Kowa wallahi, ko dabba da ke ƙarƙashin ka zalunta, Allah zai tambaye ka. Musamman shugabanni, ba fa za ka wuce ba sai an tabbatar kowa ka bashi haƙƙinsa. Muna muku addu'an Allah Ta'ala ya kare ku, Allah ya taimake ku, Allah ya sa ku yi adalci, Allah ya sa ku kamanta. Kar ka yadda ka buɗe baki ka ce ma wani kafiri wai dan yana cikin tsarin da ba na Allah ba. Kai hattara, kai hattara, domin kana iya jawo kanka bala'i. Ka dai ji bayanai na ilimi gwargwadon hali wadda malamai suka yi, wadda muke maimaita wa jama'a, muke gaya masa abin da ya shafi alwala walbara. Amma al-kufur alladhi la yanqul anil milla walladhi warada an Ibn Abbas radiyallahu anhuma bi annahu kufurun duna kufur. Kafirci ne, amma kuma ba kafirci ne na aƙida ba. Saboda me? Shi ya yarda da Ƙur'ani, ya yarda Alƙur'ani ya kamata a hukunta, to bayi da ma ƙarfin yin haka. Ai adalci ko ina an san adalci. Ai misali yanzu, misali a Togo, idan aka yi budget aka ce musulmi shine ministan ilimi, aka ɗauko biliyoyin dala aka bashi, farko ya tabbata wa'annan kuɗaɗen da aka bashi bai ɗauki kwabo ya sa a jihunsa ba, kwabo bai ɗauka ya sa a jihunsa ba. Haƙƙinsa da aka bashi daban, haƙƙin ma'aikatan ilimi daban. Kaga tun daga farko ya kama mataki na shari'a wanda ƙasa ba ta hana shi haka ba. Yanzu da yawa cikin shugabanni wanda suke kwashe dukiyan ƙasa, dokan ƙasa ne ya ce sai haka? Dokan ƙasa ne ya ce sai haka? Ashe akwai kafa wanda musulmi zai zama shugaba ya ba ma talakawa haƙoƙansu, ya ba ma wadda ba musulmi ma haƙƙinsa, don dole ne ka bashi. Dolen ka in baka bashi ba, gobe kiyama Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambaye ka. Ai shari'a bin dokokin Allah ne. Ka tsaya ka masu aiki, ka tsaya ka tausaya musu, ka tsaya ka rungume su, ka tsaya ka masu bayani, ka tsaya ka ba su haƙuri, ka tsaya ka gaya musu ga abin da ake ciki hakika. Idan da musulmai suna wannan, da ma wa'yanda ba musulmai sun ce gwamma musulmi ya dinga jan mu a kowane ƙasa. Saboda wannan al'amari yana buƙatan kar mu zamanto gidadawa saboda ƙauyancin addini. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa Ulaika humul kafiruna gaskiya ne, amma kar ka yi shishi ka wuce iyaka, ka je ka kafirta wadda bai kafirta ba, ka je ka yi shishigi, ka shiga yanayin da ba a saka ba. Ai ga misali an bayar ƙarara ko Annabi sallallahu yana Maka shekara 13, shugabancin Maka ba a hannunsa ke ba, amma yana rage dukkan abin da ka sani na shari wanda yake iya ragewa, wadda kuma ya fi ƙarfinsa. Baka sani ba lokacin da ake wa Ali Yasir azaba, ko ba karanta ba? Ali Yasir da Sumayya da Ammar da shi karan kansa Yasir a Makka aka dinga gallaza musu azaba. Sanda aka kashe Sumayya ta mutu, da wuta aka saka a farjinta ta mutu. Wasu malamai suka ce ƙarfe aka saka na wuta a farjinta ta mutu. Ita ce farkon mace wacce ta mutu fi sabilillahi. Shi ma Yasir aka dinga mai azaba sanda aka kashe shi. Ammar shi ma sanda aka yi mai azaba ya rasa hankalinsa, har ma ya ambaci gumakan Makka da alkhairi. Allah ta'ala ya saukar da aya, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To ina shahid a cikin bayanin nan? Shahid shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji irin azaban da ake musu sai zo wajen, amma ba zai iya komai ba, domin ba shi ba ne gwamna, ba shi ba ne president, ba shi ba ne kowa. Yace sabrukum ali Yasir fa inna mau'idakum aljanna. Yace ku yi haƙuri ya ku mutanen gidan Yasir, ai alkawarin da Allah ya yi muku aljanna ne. Wannan hukuncin da aka yi a wajen hukuncin Allah ne, masu hukuncin da Allah suke yi, Annabi ba a wajen yake ba, ba a Maka yake ba. Sai kawai ka ɗauko aya kana ta karanta ta yadda ka ga dama ba tare da ka je gaban malamai ba sun ka tambaye su bayani. Saboda haka wannan mun takaita bayani a kai, mun kuma yi shi a gurguje saboda irin damuwa da ake ciki akan wannan matsala a ƙasashen musulmai da yawa. Idan kana da dama, idan kana da iko, za ka zartar da dokokin Allah. Misali a gidanka yanzu kana da dama, an sa wani filafilai na ƙarya na wasu mata suna rawa, ana ƙarya, ana soyayya, ana waye-waye, sai ka zo ka ce a kashe. A gidanka ne, ai doka ne na Allah kake so ka bi, sai a kashe. Ba faɗa. Kaga yanka za ta fita ba hijabi, ka ce dawo sa hijabi. Kaga matarka za ta fita ba hijabi, ka ce dawo, Allah ya umarni ku rufe jikunanku, mu ba kafirai ba ne. Doka ne, ka bi shari'a. Wanda ya fi ƙarfinka a waje ba za ka zo ka ce a'a wannan ba musulmi ba ne, dole sai ya bi shari'a, wannan wa ya saka? Ai gamsuwa ne, ai gamsuwa ne. Da za ka je kasuwa ka ga wata wadda ba musulma ba ta saka siketi, ka ɗauko bulala ka mata, wa ya saka? Ka yi laifi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Malamai suka raba, suka ce na hannun nan na shugabanni ne masu iko, ba naka ba ne. Kowa da irin matsayinsa. Kai in kana da ƙarfin yin magana sai kai irin wannan magana da muke yi. Idan baka da shi kai shuru, kai baƙin ciki. Kowa an bashi matakinsa. Kar ka tsallake wani mataki zuwa wani mataki. In a gidanka ne kai kake da mulki, sai ka hana da ƙarfin mulkin gidan. A state ba kai ba ne gwamna, ba kai ba ne kwamishina, ka gaya masu idan za su iya gyarawa, idan ba su iya gyarawa kai kayi naka. Yan uwa masu girma, wannan bayanai da muke yi za a gan shi kamar misali wani abu ne wadda an san shi, amma kuma ɗabbaƙa shi yana mana wuya. Da wadda ya wuce iyaka da wadda ya dawo baya-baya duk ba a so ba. Ka tsaya tsaka-tsaka wadda aka gina akan mene? Akan ilimi, akan ilimi. A wannan bayani na hukunci wadda muka yi ta bayanai akai da yawa, Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda a yi hukunci ba sai da abin da ya saukar. Har ma yana cewa afa hukumul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Shin hukunci na jahiliya shi suke so? A'a, ya Allah, ba shi muke so. Duk mumini haka ya kamata ya faɗa.
Sai Allah yake tambaya ce, shin akwai wanda ya fi shi iya hukunci? To shi yasa malamai suka ce wannan wanda ya jayayya ya yadda kenan akwai wanda Allah ya fi Allah hukunci. Wadda kuma ya daidaita nasu da namu shi ma yana ciki. Wadda kuma ya ce a'a namu ya fi, amma yanzu ana zamanin wayewa, shi ma ya afka. Wadda kuma ya ce ai na Allah na Allah ne, nasu ma nasu ne, a haɗa, shi ma ya wuce iyaka. Abinda ake so kai da ni mu ɗabbaƙa shari'an nan iya abin da za mu iya. Allah ya ɗora mu akanta. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabiha. Allah ya ɗora ka akan shari'a, ka bi, ka bi iya iyawanka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora ma rai abin da bai karanta ba. Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Allah kar ka ɗora mana abin da ba za mu iya. Ka yi mana ahuwa, ka gafarta mana, kuma ka ɗora mu akan wa'anda duk ba su son mu. Duk wa'annan bayanai ne wadda yake kan tafarkin siratal mustaqim, yana kan bayanin nan na wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Wannan ita ce tafarki na tafarkin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abi kar ka bi ƙananan hanyoyi wadda suna iya kai ka ga halaka. Wannan shine wasici wadda Allah ta'ala yake mana. Allah ya yi mana shi, Annabi sassan ya yi mana shi. Saboda me? Saboda mu cimma abin da ake ce mata taqwa, jin tsoron Allah. Yan uwa masu girma, za a yi wani tambaya. To yaya siyasan nan wadda ake a ƙasashenmu a yau? Abin da ya kamaci musulmi mai fahimta irin wannan na walawal bara shine sai ka shigo, sai ka taimaka ma wadda ka san shine dama-dama. Ba shuru za ka yi ba. Ko wanka ko ƙaninka ko mahaifinka ya shiga cikin wannan siyasan, kaga ba dama dama ne, to sai ka je wajen dama dama cikin musulmai. Musulmi dama dama wadda ka san yana tsare amana, wanda ka san yana tsayawa akan gaskiya, wanda ka san ba zai zalunci ba, to ka tsaya a tare da shi. Ba sai ya baka kwabo ba, baka bukatan kwabonsa. Hasali kai in kana da kwabo sai ka bashi. Wannan gaba da muka zo a yanzu gaba ne kowa ya saurara ya ji da kyau. In ka ɗauki ba dama dama ba, duk barnan da ya yi to za a rubuta muku tare. Allah ya tsare mana imani, Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana, Allah ya zaɓa mana shugabanni masu son Alƙur'ani, masu son gaskiya, masu tsantsayawa akan gaskiya, wadda ba sa zalunci, wadda suke tausayi. Allah muna roƙonka kai mana wannan taimako, kai mana wannan agaji. Sai mun sadu insha Allah a darasi na gaba a wannan zama na alwala walbara. Ina yi mana sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح